Sannan tare da wannan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana tausayin wato bayin Allah, yana jin kansu, yana ƙoƙari wajen ya ga ya kyautata wa rayuwarsu. Haka sahabbansa sun kasance suna da wannan ƙoƙari. Wannan shi ma ta sa aka samu waɗannan sahabbai guda uku ko guda huɗu, tun daga Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu. Su da zamanin gwamnatinsu aka samu dukiya, sai suka yi ƙoƙari suka yi tsarin da za a rage wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran al'umma rayuwa. To wannan shine shugabanci na gaskiya. Tare da waɗannan maganganun da duk muka yi, ba lazumi ba ne ba kuma mu ci gaba da zama cikin wahala da kunci a cikin wannan ƙasa, tare da cewa akwai hanyoyi da za a sauƙaƙa wa mutane rayuwa, za a sauƙaƙa wa mutane abinci, za a sauƙaƙa wa mutane ruwan sha, za a sauƙaƙa wa mutane maganin asibiti, za a sauƙaƙa wa mutane tituna, za a sauƙaƙa wa mutane wutan nefa, za a sauƙaƙa wa mutane fetur, za a sauƙaƙa wa mutane duk wani abu na rayuwa. Babu dalilin da zai sa mu ci gaba da zaman wahala, babu wannan dalilin wallahi. Idan kuma shugabanni suka amince cewa tare da ƙasar Allah ya mata arzikin da za a rayu cikin mu'amala mai kyau da zamantakewa mai kyau, amma sun ƙi su bawa al'umma wannan yanayi, na rantsi da Allah su jira Allah subhanahu wata'ala sai yayi maganin su. Umar ɗin nan da muke magana a kansa, titi ya zo yana yi, sai ya samu labarin cewa wani jaki ya ɗauko kaya a tufa abin a kansa, ya zo ya yi tuntuɓe, wannan kayan har ya zube. Ya ce ya rantse da Allah idan bai tuba ya je gyara wannan gurin ba, Allah sai ya tambaye shi. Mutane nawa hatsarin mota ta kashe saboda rashin kyawun titi? Mutane nawa motocinsu suka buga? Mutane nawa tayinsu suka fashe? Mutane nawa al'amura marasa daɗi suka same su saboda irin yanayin da ƙasar ta tsinci kanta a ciki? Amma ba abin da ya damu shugabanni, ba abin da ya shalle yanzu a can ba. Me yasa? Saboda arziki ya samu. Ba laifi ba ne idan arziki ya samu a ƙasa a baza wa mutane su shashi. Ba laifi ba ne idan alheri ya samu a sake wa mutane su samu walwala. Amma ina mai tabbatar muku, duk kuncin da ɗan Najeriya ya shiga, duk kunci da bala'in da wani talaka ya faɗa a wannan ƙasa, na rantse da Allah shugabanninmu suna da ainihin wato kamisho da za su karɓa daga gurin Allah na bala'in da suka jefa 'yan ƙasa a ciki. Wannan wajibi ne su san da wannan, kuma wajibi ne su yi aiki wajen fitar da mutane daga cikin wannan hali. Ƙasa tana ƙara lalacewa, tana ƙara wargajewa, tana ƙara ɗaiɗaicewa, tana ƙara shiga wani hali. Amma kullum ƙaryar yau daban, ƙaryar gobe daban, ƙaryar jibi daban, ƙaryar gata daban. Al'amura marasa daɗi ga sunan suna faruwa da mu. Tare da wannan ba a wani tunani na yadda za a shawo kan waɗannan al'amura. Allah ka kawo mana sauƙi ga baki ɗaya. Abu na ƙarshe, ya ku ƴan uwa bayan Allah, akwai al'amura da suka taso waɗanda ya kamata mu yi godiya wa waɗanda suka yi waɗannan al'amura ɗin. Saboda duk lokacin da al'umma suka zama wani iri, kuma sai ka bujiro da wani abu na alkhairi sai wasu suka yunkura domin yin sa, ya zama wajibi kai musu godiya akan wannan. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana ta harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa la yashkurullaha man la yashkurun nasa. Duk mutumin da bai gode wa alherin da mutane suke yi a addini ko a rayuwarsu, kuma bai gode musu akan jinjina da suka yi, abin jinjina, abin karramawa, to ko ya gode wa Allah, Allah baya da buƙatar godiyarsa. Yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode mun zan ƙara muku, in kun butulce mun kuma azabata tana da raɗaɗi akan ku. Sannan Allah ya umarci Annabi Dawud da cewa ya gode wa Allah akan ni'imar da ya yi masa. Yace ka gode wa Allah, ya ku gode wa Allah ya ku alayan Annabi Dawud. Yace da kaɗan ne daga cikin bayina suke godiya akan ni'imomin da muka yi musu. In ba ku manta ba, mun yi magana akan ɗaya daga cikin bayin Allah na wannan masallaci, Imam Malam Yusuf Mamadiyo, mashin ɗinsa an sace ta. Mun yi magana sati kusan 2 da suka wuce. To akwai bayin Allah da suka ba da gudunmawa a nan wanda muka haɗa kuɗi kusan naira 80,000. Alhamdulillah, wani bawan Allah ya sake ba da naira dubu ainihin wato 50. So da muka haɗa gaba ɗaya sai zama kuɗi ya kai naira 130,000 wanda yanzu muka haɗa. Wanda kuma a yau ɗin nan za mu sake neman taimako domin mu haɗa wannan kuɗi ya kai aƙalla ko da 150,000 ko 200,000, sannan mu ba wannan bawan Allah ya je ya sayi wata mashin. Allah ya saka wa wannan bayin Allah da suka taimaka suka ba da gudunmawarsu akan wannan.
A ƙarƙashin wannan akwai wata baiwar Allah a garin Madinatul Munawwara, in ban manta ba, a dai Saudiya take, ko tana Madina ko tana Riyadh ko dai tana ɗaya daga cikin jihohin Saudiya, tana bibiyar mu ta social media. Ba zan faɗi sunanta ba saboda ta nuna min ba ta so a faɗi sunan, saboda wasu idan suka ji wato zai zama mata wani abu wanda bata ji daɗi ba, ba ta buƙatar a faɗa. Wannan baiwar Allah ta jima, ta kai akalla shekara 2 ko sama da haka, duk watan duniya sai ta aiko wa wannan masallaci naira 5,000, ana ayyuka na harkar sayan data ko wani abu na social media haka. Allah ya saka mata da alkhairi. Banda ita akwai mutanen da suka jima suna wannan ƙoƙari, wasu su ba da kuɗin data 5,000, wasu 10,000, wasu su bayar a wata, wasu su bayar ma na shekara, duka da su ne ake tattafiya ake ayyukan nan ake kuma gudanar da su. Duk muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sai ta zo ta wani abu na biyu, shine akwai marainiya da ta ɗauki nauyinta, makarantarta, abincin da za ta ci, uniform ɗinta, maganinta na asibiti. Shekara guda da ta wuce ko sama da haka ta aiko zunzuruntun kuɗi naira 250,000 ta hannuna, muka ɗauki ɗauyin wannan marainiya. Haka Allah maɗaukakin sarki ya da ita har zuwa bana. To bana lissafin abin da za ta ci ya haura har ya kai 400,000 da wani abu, 450,000. Wannan baiwar Allah ta sake turo wannan 450,000 domin a yi wa wannan marainiya hidima. Allah ya saka mata da alkhairi. Abu na biyu, da ta ji labarin inverter, solar inverter da muke so mu yi a wannan masallaci, sai ta sake turo da naira 450,000. Ta ce naira 400,000 tana so a yi amfani da su wajen maganar solar inverter ɗin nan. Naira 40,000 tana so a yi amfani da su wajen wannan mai mashin da aka sace wa mashin a bashi. Naira 10,000 kuma ta ce tana so a bawa wato masallaci, a bawa masallaci, wannan gudunmuwa ne na masallaci. Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan ranar Talata har ilau mun yi magana akan makabarta, suna neman wato injin yanke ciyawa. To sun samu guda biyu, saura guda uku, wanda wannan guda ukun sun gagari kundila, kowanne ƙwaya ɗaya naira 120,000 ne. Mun yi magana a nan gurin ta'alim, muna tashi wani bawan Allah daga cikin masu zuwa ta'alim ya matso, ya ɗauki kuɗi naira 140,000 ya bayar, ya ce 120,000 a je a sayi wannan inji na yanke ciyawar makabarta. Yanzu kafin mu fito ɗin nan muka je gurin masu sayan, muka saya, muka danka wa kwamitin makaran abin nan makabarta ɗin. Akwai Alhaji Adamu Bafashanu, mun saya da rasid da komai mun danka musu. Allah ya biya shi da Jannatul Firdaus. Naira 20,000 kuma ya ce 10,000 kai liman ka sa kati, muna godiya, Allah ya saka da alheri. 10,000 kuma mun yi magana akan wasu marasa lafiya da suke fama da rashin lafiya a wannan ranar Talata din, ya ce su kuma a san yadda za a yi a raba musu wannan 10,000. Don haka wannan 10,000 tana nan a gurina, za a raba musu. Sannan sola asusunta yanzu yana da 400,000 daga wannan baiwar Allah daga Saudiya, Allah ya biya ta da Jannatul Firdausi. Sannan Malam Yusuf yana da kuɗi zunzurutu naira 130,000 wanda aka tara tsakanin waɗannan abubuwa za a danka masa, kuma zai je shi bayan mun nemi taimako na yau zai je ya sayi mashin ɗinsa da izinin Allah. Ya Allah, muna roƙonka da siffofinka maɗaukaka da kuma sunayenka masu kima da martaba, Allah ka saka waɗannan mutane da Jannatul Firdaus. Allah ka biya su da aljanna. Allah ka mai da allura garma, abin da aka cire Allah mai da gurbinsa, ninkin baninkin baninkinsa ya Allah. Ya Allah, waɗanda suke da hi suka riƙe suka ƙanƙame, Allah ka sake musu zuciya su sake su ɗauka su taimakawa addini ya Allah, su taimakawa al'umma ya Allah, su taimakawa mabukata ya Allah, su taimakawa masallatai ya Allah, su taimakawa duk wanda yake neman buƙata a cikin wannan yanayi da wannan tsari da muke ciki. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka taimake mu duniyar mu da lahirar mu. Ubangiji madaukakin sarki ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Ya ku ƴan uwa, dangane da harkar tsaro na ƙasar nan, ina so ku saka babban malamin mu Malam Musa Yusuf Asadus Sunna na Kaduna addu'a. Wallahi wannan bawan Allah yana wani ƙoƙarin da babu buƙatar sai mun faɗe shi akan mimbari, amma wallahi tallahi a cikin malaman mu da muke da su, ni dai ban ga wanda ya ɗauki wannan matsalar da muhimmanci ya shiga cikin ta dumu-dumu yake ƙoƙarin sai an kawo ƙarshen ta, based on abin da na sani nake ji kuma muke magana da shi da wasu daga cikin ɗalibansa kamar Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ba. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna.
Wannan matsala ta tsaro da ta gagari kundila a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana ƙarshenta. Fitintunun ƙasar nan da masifun ƙasar nan da tashi-tashen hankulan ƙasar nan da rahin zaman lafiya da rahin wadata da matsalar wutan NEPA da matsalar ruwa, matsalar magani, matsalar gudanar da mulki da zarge-zarge da ake na cewa sai an durƙusar da mu, sai an kakkarya mu, sai an rusa arewa. Ya Allah, duk wanda suke da waɗannan manufofi, idan masu hirwa ne, Allah ka shirye su. In ba masu hirwa ba ne, Allah ka rusa alkadarinsu ya Allah. Allah ka wargaza sha'aninsu ya Allah. Allah ka ɗaiɗaita al'amarinsu ya Allah. Duk wanda suke da yunƙurin su kamar da alheri ga wannan ƙasa da wannan yanki namu, Allah ka haɗa su da duk alherin duniya da lahira. Wanda duk suke yunƙurin samar da sharri a wannan yanki namu da wannan ƙasa namu, in ba masu hirwa ba ne, Allah ka ɗaiɗaita su ya Allah. Allah ka shagaltar da su da abin da ya fi ƙarfinsu ya Allah. Allah kar ka ba su cikakken hankali da lafiyar jikin da za su gudanar da wannan abin ya Allah. Allah ka nuna mana ƙarshen su ya Allah. Allah ka saita mana wannan ƙasa ya Allah. Ka sa mu gama da duniya lafiya. Masu taimakon mu da ruwan sha da fiyo wata da wanda suke kawo tallafi a wannan masallaci dan su ga an yi waɗannan ayyuka na ibada lafiya an gama lafiya, Allah ka saka musu da alheri. Duk wanda ke kawo ruwa ko ya kawo fiyo wata ko ya kawo kuɗi ko ya kawo tallafi ko ya kawo ₦5, ₦10, ₦100, 1,000, 10,000, 100,000, ya Allah ka mayar masa da wannan sanadiyar samun rahamarsa duniya da lahira ya Allah. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا، رزقا حلالا طيبا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الحياة المطمئنة يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وآمنا في أوطاننا وولاياتنا وسائر ولايات المسلمين يا رب العالمين. اللهم دمر الظلمة والكافرين يا رب العالمين. اللهم مزقهم كل ممزق ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله تبارك وتعالى.